Muna jinjina ma gwamnati Tchiani, Allah taya shi riƙo. Saboda gashi aiki ne Allah ya kawo shi yanzu cikin Jambali da ko'ina, kowa a zo ya nemi abinci ciki. Da can an mamashi a wata guda ya tsaya babu, amma yanzu gashi haci maka ta kai an fara iba. Yanzu mutane yara masu taya Nijeriya sai suna wo ana koro su ana masa gori. To yanzu gashi aiki ya zo, yanzu duk yaron da ya gangaro nan wurin da ɗan kwashen shi akwai aiki cikin wanda ma iya akwai aiki.
A da da aka yi shi.
To, alhamdulillah, Abin da ya kamata mu fahimta a cikin wannan bayanin shine
An yi shi amma ba a ci moriyar abu. Amma duka cikin rijiyoyin nan ba mai bada ruwa.
daga 'yan siyasa zuwa kuma gare su 'yan siyasa, yana da kyau mu fahimce su.
Amma a yanzu da wagga sabon
Bayanin da wanga bawan Allah ya yi, akwai wasu bayanai wanda ban ɗora su ba, amma duka kusan irin wannan ne. A lokacin siyasa, hasatan wagga siyasa wadda ta wuce,
Aka samu guda 10.
an musu irin wannan aikin a wannan garin nasu.
A yanzu yanayin da ke ciki,
An gina musu rijiyoyi, an kuma gyara musu gurin noma. To sai dai a ina illar take?
Yanzu kuma kun ga zahiri.
Inda aka gina rijiyoyin, wajen gina rijiyoyin an gina su, an kuma cimma ruwansu. To sai dai aikin irin na 'yan siyasa ne. Idan na ce aiki irin na 'yan siyasa, ma'ana aikin yaudara ne. An dai yi wannan aikin ne don a ci kuɗin ƙasa bisa ga suna an yi aiki. Shi ne abin da an kai musu. An gina rijiyoyin, an kuma cimma ruwan, to amma ba a gina ba aka cimma ruwan wanda a ainihin ruwa masu waɗanda suke masu yawa.
Muna jinjina ma gwamnati.
An ɗan gina aka cimma ruwan sama, aka tsaida aikin, aka ci kuɗin wannan kwangilat.
Allah ya kawo shi yanzu.
Kun ji, wata guda ne suka yi, rijiyoyin suka tsaida ba da ruwa.
Da ko'ina. Da can an mamashi
Wata guda, bayan Allah sun sa dukiyarsu,
haci maka ta kai,
sun sayo kayayyakin amfanin gona sun zaka sun sa sun dasa, isa da ruwa, shi zan sun samu wadatar ruwa, shukar da suka yi su ba ta ruwa ta hita ta yi tsiro ta kai inda za su ci amfani. Amma wata guda ne aka yi wannan aiki, rijiyoyin suka tsaida ba da ruwa. Saboda aikin da aka yi ba ingantaccen aiki ba ne, aiki ne wanda aka yi sa dan a ci kuɗin ƙasa bisa ga suna an yi aiki. Wannan yaudara ce ta 'yan siyasa, wanda ya kamata mu fahimci wane ne 'yan siyasa. Duk da yanzu babu siyasa, an tarwatsa ta, Allah kuma ya ci gaba da wargaza aniyar 'yan siyasa a cikin ƙasarmu. To alhamdulillah, Allah ya sa an samu gwamnatin ceton ƙasa, gwamnatin da ta zo dan ƙasa, dan ceton kuma al'ummar ƙasa. An musu aiki, yau ba wata guda ba irin wancan da an kai musu, bayan sun sa shuka su wata guda ruwa suka ƙahe, yau sun kai ga cin amfanin wannan shukat. Dashen da suka yi sun kai ga cin amfaninsa. Yanzu har yana kira ga 'yan ƙasanmu waɗanda ke zuwa ƙasa maƙwabciya ana musguna musu, ana yi musu guri, ana guranta musu su talaka ne, ba su da abin da za su tsaya cikin ƙasarsu. To yau a cikin ƙasarmu 'yan ƙasa idan suka zo suna samun aikin da za su yi, kamar yadda ya faɗa. Wannan ba bayanin sa ne kaɗai ba, akwai a jihar Dosso, manoman jihar Dosso sun taɓa yin wannan bayanin cewa 'ya'yansu yanzu babu magana su hita wata ƙasa don neman abin da wai za su zo su yi dubara kawunansu. A'a, a nan cikin wannan aikin nasu suke samun duk abin da suke ɗawainiyar kawunansu, har ma su ɗauki ɗawainiyar waɗansu waɗanda za su zakuwa su yi aiki gurinsu kenan don su samu. To haka muke so, haka muke fata, 'yan ƙasa ku mai da hankalinku ga ƙasarku. Mu mai da hankalinmu ga ƙasarmu, mu mai da hankalinmu da aikin cikin ƙasarmu. Noma da kiwo suna ƙara arziki. Mu kama aikin noma da kiwo, duk wanda ake da guraren noma a wajensu, aka kuma gyara musu, kafin a kai ga gyara maka, kai ƙoƙari ka yi da kanka. Gwamnati idan ta ga abin da ka yi a lokacin za ta ji daɗin tallafa maka cikin aikin da kake yi. Kada mu tsaya mu ce sai gwamnati ta yi, a'a, mu yi da kawunanmu, sai gwamnati ta zo ta tallafa muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin, an ce ana wata sai ga wata. Kamar yadda za ku ji wai muka ji an ce shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad Ya yi magana har ya ce ma zai yi démissionner, kuma ya ce zai iya yahe ma kowa wai sai da mutum guda. To ku ƴan uwa, da ya ce zai iya yahe muna gaba ɗai, ina son ku sa muna ra'ayinku a cikin comment. Shin Bazoum adadai ya yahe muna ko mu adadai mu yahe mashi? Ni dai sai na ga cewa a nau'inka 'yan ƙasa na 'yan Nijar na adadai su yahe ma Bazoum. Ba Bazoum adadai ya yahe ma kowa ba. Shi ne adadai ya neme mu gafara mu yahe masa. Saboda in bai manta ba, Bazoum baka manta ba, a maharinka aka ruhe muna boda, magani bai shigowa, abinci baya shigowa, 'yan uwanmu suka yi mutuwa likita da rashin magani, muka samu baƙin jini ga ƙasashe daban-daban. Faransa ta zo ta yi muna walakanci kala-kala, ambasadakin Faransa ya yi muna walakanci kala-kala, aka daka kama 'yan uwanmu ruwa ga hilin Allah masu neman 'yancinsu. Da 'yan ƙasa waɗanda da ƙasarsu, su da ƙasarsu suka komo ana lema musu ruwa ga hilin Allah saboda neman 'yanci. Ƙauye lungu-lungu ko ina 'yan Nijar suka hito, suka yi zuwa, suka yi komi da komi da su suna neman 'yancin ƙasarsu. A kanka kai ɗai an san Président Bazoum Mohamed. A lokacin da ka ce tun a lokacin da wannan abun ya faru Bazoum, a lokacin nan ana neman in za ka démissionner, kai démissionner. Ba yanzu ba, bayan mun riga mun rantsa da shugaban ƙasa, 'yan Nijar sun taru gaba ɗaya, Ensemble de Nigeria. Mun taru mun rantsa da shugaban ƙasarmu. Rantsuwa ta ƙwarai, babu wani cuku-cuku. An yi 'yan Nijar sun taru sun yi kundin su na ƙasa wanda ya kwanta musu ga rayuwarsu, sun ba shugaban ƙasa da hannunsu, ba zaɓen shugaban ƙasa ba, abinda suke so suka tsara suka miƙa mu shugaban ƙasa, suka ce ga wanda muka son ka yi aiki da shi, kuma an fara aiki da abun. Yanzu ganin wannan ka rasa ƙasa, ka rasa sama, an san Président Mohamed Bazoum. Yanzu ka ce za ka yi démissionner. To ka bari sai ranar da Muhammad Usman ya yi démissionner, ka bari ka yi démissionner. Muhammad Usman ma bai yi démissionner ba har yau. Tun kudatar da aka yi Muhammad Usman har yau bai yi démissionner ba. Ni hana ai? Bai hana ai komi ba. Ana nan ana komi kuma har tare da shi. To kai ma ka bari sai ranar da Muhammad Usman ya yi démissionner sannan ka yi démissionner. An san Président Mohamed Bazoum kana retard. An san Président Mohamed Umar respect, mon président, an san président. Birma yanzu 'yan Nijar ba su da buƙatar démissionner kinka, kai ka kai duka ɗaya ne ga 'yan Nijar. Ruwa ta sha. Aka ce ruwa ta sha in ji Hausa. Kai démissionner da ka kai démissionner duka ɗaya ne yanzu ga 'yan Nijar. An sha baya a lokacin da an sa ma kiɗi a daidai ka rawa, ba lokacin bayan kiɗi ya ƙare ba kai rawa. Haka ake yi. Lokacin da an sa kiɗin nan a daidai kai rawa, ba daga bayan kiɗi in ka ce za ka rawa aikin banza da yi ne. Monsieur le Président. Muna rasa monsieur le ancien président, amma gaskiya kana retard. Da haka 'yan Nijar sun riga sun yi nisa ne yanzu, ba su dawowa baya. Da démissionner kinka da rashin démissionner kinka duka ɗaya ne. Kuma démissionner kinka da rashin démissionner bai sa a sake ka. Ko démissionner 10 ka yi, wadda duka ancien président suke kwaso, haka za ka yi kwaso. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan sai bai sai bai daino. Wanda bai sani ba, bai sani ba dai ne. To alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, ayi partager din bidiyon nan, ayi liking din bidiyon nan. Na zo muku da bonne nouvelle, bonne nouvelle de l'année. Irin wadda kowa ke son ya ji an haɗi. Irin nouvelle kin da ɗan ƙasa AES ga son shi an zo mai da ita. To na farko dai zan shaida muku cewa ayi partager bidiyo dai. Ayi partager bidiyo ha. Masu haɗin can an kisa yaran su, an kisa yaran su, ku aje ku taho nan ga ku taho ga nouvelle ta samu. Zan shaida muku da cewa ministoci namu na affaires étrangères na ƙasashen AES 3 ga wannan wata na 4 2025 za su halarta wani taro a Rasha, a Moscow, a ƙasar Rasha. Za su halarta wani taro a ƙasar Rasha. Taron da haɗa ministocin uku da hukumomi na Rasha. To wannan taron, a ngabala dai, Bambara sun ce ngabala. Wannan taron to muna tsammanin za mu ji alheri a cikin shi. Muna nema ga Allah kuma za mu ji alheri, insha Allah. Irin alherin da duk ɗan ƙasa AES ga son ya jiya a cikin waɗannan ƙasashen. Muna tsammanin za mu ji wannan alheri cikin wannan taron, insha Allah. Saboda da mu sa ran tsammanin cewa in Allah ya yarda maganar waɗannan za ta hito a cikin wannan taron. Ko? Kenan in ta hito na mai dalili na, ko ba haka nan ba ne? Da wannan magana ta hito ina ganin komai ya ƙare ko? To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alheri. Ubangijin Allah ya sa mu ji alheri bayan sun dawo waɗannan ministocin. Kuma muna sa zaton cewa bi iznillahi Za a yi zazzamna mai mahimmanci, tunda za mu sa cewa za a ƙara samun ranforkin tsaro, za a ƙara samu kuma na wajen tattara arzikin nan, za mu samu bon nouvelle a wajen nan. Kenan dai taro ne mai mahimmanci wanda ya kamata mu mai da hankali ga wannan taron, kuma Allah Ubangiji ya zo da su lahiya. Yanzu inda za ku sanin ci gaban da ake samu, za ku dibin cewa duka Afirka gaba ɗai ko ina kallo ya komo ga ƙasashen AES. Duk inda ka san ƙasashe na duniya na asirtu Afirka, ko ina kallo ya komo ƙasashen AES. To shine ake son a gani da kaga kowa ya son ya ji magana ko kowa na son ya ji kace. Yanzu yau labarin nan ba ku san ƙasar duniya inda ya shiga ba, ba ku san inda duniya labarin ya shiga ba. Yau za a ce Don Trump zai wani taro, ba a sani ba, amma wannan kowa ya san da wannan taron. Don salamu alaikum.